Sauraron mu, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci. Muna muku barka da wannan wata mai alfarma, wato watan Ramadana. To masu sauraron mu, muna muku barka da kasancewa da wannan channel ɗin namu, muna masu alfahari da kasancewar ku tare da mu. To masu sauraron mu, muna roƙon ku, idan har wannan shine ziyartar ka channel ɗin mu ta farko, muna buƙatar ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. To masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani cewa Najeriya ta ɗaya daga cikin manyan ƙasan da ake alfahari da su wajen dakarun sojoji. Kamar yadda kuka sani, Najeriya takan tura sojojinta wata ƙasa domin zuwa su taimaka musu a yayin da suke da buƙatar taimako na yaƙi haka. To masu sauraron mu, a wannan karan ma ƙasar mu Najeriya ta ware wasu sojoji runduna guda waɗanda za ta tura su Sudan don ba da gudunmawa. Bara mu je kai tsaye ga shiga cikin tushen labarin. To masu sauraron mu, a yau dai rundunar sojojin Najeriya za ta tura jami'anta da sojoji 157 domin aikin wanzartar da zaman lafiya a birnin Abyei na ƙasar Sudan ta Kudu. Hukumar sojojin dai ta gargaɗe su da su guji yin lalata da su da safaran muggan ƙwayoyi waɗanda za su iya kawo wa Najeriya kunya. Babban hafsan rundunar sojojin Najeriya, Manjo Janar Boniface Sinje ne ya yi wannan gargaɗi a lokacin da yake jawabi ga sojojin a wajen bikin yaye ɗaliban da suka samu horon da suka yi tun kafin a tura su a cibiyar da jagoranci na zaman lafiya ta Martin Luther Agwai, wanda ake ma laƙabi da MLA ILPKC, wanda take garin Jaji cikin jihar Kaduna, Najeriya. Dakarun waɗanda na kamfanin Najeriya Kamfani 2 ne na hukumar tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Abyei, Ningokoi 2 UNICEF, sun ƙunshi jami'ai 15 da sojoji 142. Manjo Janar Sinjen yayin da yake tunatar da sojojin a kodayaushe da su kasance masu bin ka'idojin aiki tare da kiyaye haƙƙin ɗan adam da kuma mutunta bambance-bambancen da ake yi a wuraren aiki. Ya shaida musu cewa su yi watsi da ayyukan da suka hada da lalata da sarrafa miyagun ƙwayoyi da sauran munanan ayyuka da za su yi illa gare su kuma su ɓata sunan Najeriya. Babban jami'in gudanarwa ya ce taron ya yi rundunar ya nuna ƙwazo da ƙarfin da rundunar sojojin Najeriya ke da shi na tura dakaru masu inganci a zaman wani ɓangare na gudunmawar da suke bayarwa ga zaman lafiya da tsaro a duniya. Ya ƙara da cewa manufar tsaron ƙasa ta Najeriya ta kasance tsaro da zaman lafiya Afirka tare da ba da muhimmanci ga yankin yammacin Afirka. Saboda hakan Najeriya za ta ci gaba da neman zaman lafiya da tsaro a duniya ta hanyar ba da gudunmawa da kuma shiga ayyukan tallafawa zaman lafiya a duniya. Tun da farko, kwamandan MLAILPKC, Major Janar Ademola Adedoja, ya ce rundunar ta fara atisaye ne tsawon mako 6 kafin a tura su a ranar 27 ga watan Janairu shekara ta 2024, inda ya bayyana cewa horon ya kasance ne domin baiwa sashen da aka ware masa ƙwarewa da ilimi da ake buƙata domin yin aiki mai inganci da ingancin wajen aikewa da zuwa Abyei. Adedoja ya ce a wani ɓangare na horon da sojojin nan suka samu daban-daban kamar cin zarafi da cin zarafi kuma da cin zarafi da rikice-rikicen halaye da ɗa'a da kuma kare fararen hula da dai sauransu. Kwamandan ya ce a matsayinta na cibiyar samar da wutar lantarki a yankin yammacin Afirka, Najeriya ta sadaukar da dukiyoyin bil'adama da na duniya wajen samun zaman lafiya a yankin. Wannan yaye karatun shaida ne ga iya da iyawar MLAILPKC a matsayin cibiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ta amince da horar da masu aikin wanzar da zaman lafiya masu inganci don tura su zuwa ayyukan tallafawa zaman lafiya da yawa don cika aikinta. Cibiyar a cikin makonni 6 da suka gabata ta samu damar horar da sojoji, sake horarwa da kuma wartsakar da sojojin kan ilimi da ake buƙata da gogewa don samun nasara a yayin aikin tallafawa zaman lafiya. Abin da na yi imani da shi ne cewa waɗanda mutane sun fi sani da kuma kayan aiki don yin ayyukansu a Abyei. Sannan masu sauraron mu, bara mu je sa muku yadda jawaban ya kasance a wata jarida ta bayyana bayan ƙarfe 6 da fitan wannan labarai. Cibiyar Jagoranci da Zaman Lafiya ta Duniya ta Martin Luther Agwai a ranar Laraba ta kammala horas da sojoji 157 da aka tura domin aikin wanzar da zaman lafiya a Abyei na Sudan ta Kudu. Sojojin da akasarinsu daga kamfanin Najeriya Company 2 zuwa Hukumar Tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Abyei, Ningo 2 UNICEF, sun ƙunshi jami'ai 15 da sojoji 142. Babban jami'in gudanarwa na hedkwatar rundunar, Manjo Janar Boniface Sinjen, wanda ya yi jawabi ga sojojin a wajen biki yaye ɗaliban da suka yi, ya ce taron ya nuna irin himma da ƙwazo rundunar sojojin Najeriya na tura dakaru masu inganci a matsayin gudunmawar da suke bayarwa zuwa ga zaman lafiya da tsaro a duniya. A cewarsa, manufar tsaron ƙasa ta Najeriya ta mayar da hankali ne kan tsaro da zaman lafiya a Afirka, tare da ba da muhimmanci ga yankin yammacin Afirka. Ya ce Najeriya ta ci gaba da neman zaman lafiya da tsaro a duniya ta hanyar ba da gudunmawa da kuma shiga ayyukan tallafawa zaman lafiya a duniya. A saboda haka, Signin ta ce Najeriya ta samu nasarar shiga ayyukan wanzar da zaman lafiya sama da sau 40, sannan ta tura sama da sojoji 100,000 tun bayan aikinta na farko a ƙasar Congo a shekarar 1960, na shekara 1960. Dukkan sojojin wanzar da zaman lafiya na Najeriya tare da wasu daga sassan duniya sun taimaka wajen tafiyar da rayuwar bil'adama yayin da suke taimakawa al'ummomi da ke cikin mawuyacin hali don dawo da zaman lafiya da kuma kafa ci gaba da ake buƙata. An kafa hukumar ta UNICEF ne domin maido da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Abyei bayan da aka kawar da sojojin Abyei a watan Yuni shekara ta 2011. Wannan hakan ya sa ya zama garin gudanar da mulki ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya. Muhimmancin aikin an bashi kamar kare fararen hula da ke fuskantar barazanar tashin hankali da ke yankin daga kutsawa da wasu abubuwa marasa izini da kuma tabbatar da tsaro. Har ila yau, aikin ya taimaka wajen maido da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Abyei ta hanyar ƙwarewa na sojoji, in ji shi. Sannan masu sauraron mu, domin kasancewa da rahotanninmu yadda yaƙin ya kasance, domin kasancewa da irin jajircewan da sojojin ƙasar mu suke bayarwa ƙasan waje, za ku iya kasancewa da wannan channel ɗin tamu. Domin kasancewa da ganin yadda sojojinmu za su fafata, domin samun rahotannin irin fafatawan da sojojinmu za su samu, kasance da wannan channel ɗin tamu. Sannan haka don kazalika domin ka gani irin nuna ƙwarewan da sojojinmu suke nunawa a filin daga yayin da suka fita yaƙi, tsakanin da aka haɗa su da sojojin da suka kasance ba 'yan ƙasansu ba, inda aka haɗa su da sojojin duniya, inda suke nuna bambanci wajen ƙwarewa da iya yaƙi. Za ku kasance da wannan channel ɗin namu domin sauraron haka. To masu sauraron mu, muna sa ran kawo muku yadda sojojin ƙasar mu za su fafata a filin daga yayin da suka kasance sun isa Sudan. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba mu damar ci gaba da kawo muku rahotannin mu kai tsaye.